Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Yan uwa, darasinmu na farko mun nuna muku yadda za ku iya ɗora Gmail akan YouTube, sannan ku buɗe YouTube channel da wannan Gmail ɗin. So yanzu yau darasinmu shine zan nuna muku yadda za ka iya verify ɗin YouTube channel ɗinka ya zama na YouTube sun san da wannan YouTube channel ɗin naka. Sannan su rinƙa bibiyar ka, daga ƙarshe bayan ka kai wani adadi za su fara biyan ka kuɗi. So abin da za ka yi shine, da farko bayan ka buɗe YouTube ɗin kamar haka, da farko za ka mai da muku bayani a farko, za ka buɗe a kwamfuta ko a waya. So abin da yasa nake buɗe a waya saboda na san mafi yawancin mu muna amfani da waya ne. So bayan ka buɗe YouTube ɗin kamar haka, sai ƙara taɓa alama inda na fara muku bayani. Bayan ka taɓa wajen, zai nuno ma nan. So a cikin rubutun za ga YouTube Studio, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan. So abin da za ka yi na farko, a cikin jerin waɗannan abubuwan za ga alamar sign ɗin dala, za ga alamar S da kuma waɗansu ɗigo ko in ce zane guda biyu a sama da ƙasanta, to sai ka taɓa wajen. So bayan na taɓa, kamar da kuke gani a nan, ya nuno min akan cewa wai ba zan iya amfani da YouTube channel ba saboda a location inda nake ba zai bayan dama in buɗe YouTube channel ba. So alhamdulillah, na ji daɗin da ya nuno min nan saboda mutane da yawa suna so su buɗe YouTube channel kamar mutanen Niger da sauran ƙasashe. So a gaskiya mafi yawanci irin su Niger da Afghanistan da sauran ƙasashe YouTube channel baya amfani. Ma'ana, ko da ka buɗe YouTube channel kana so ka fara ɗora bidiyoyinka a fara biyan ka, ba su baka dama akan cewa ka ɗora bidiyon ka ba sannan su ɗora ma talla. So idan kana Niger, abin da za ka yi shine sai ka sa location ɗin Najeriya. Sai ka shiga, yanzu zan nuna muku inda za ka iya sa location ɗin Najeriya. Idan ka sa location ɗin Niger, to ba su amshe ka ba. Sannan kuma idan kana Najeriya, shi ma nan sai ka sa Najeriya. Mafi yawanci dai a gaskiya idan duk inda ƙasar da kake, amma idan kana Libya za ka iya sa Libya. Mafi yawanci abin da zan baka shawara ma, ko da a ce kana Libya ma ka sa Najeriya, saboda Najeriya ana amsa. An ya nuno ma nan, kada ka damu, kamar yadda ne muku bayani tun a waya kake amfani da abin, sai ka janyo sa haka. Bayan ka janyo a ƙasa, za ga an sa update location, so sai ka taɓa, sai ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe, kamar yadda kuke gani anan a cikin jerin rubutun nan za ga channel, to sai ka taɓa channel ɗin. Bayan ka taɓa channel, kamar yadda kuke gani anan, sai ka taɓa an setting, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga advanced channel setting, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, kamar yadda ne muku bayani a baya, saboda kana amfani da waya ne shi yasa yake fita yake dawowa. So abinda za ka yi, da zarar ya nuno ma nan, kada ka damu, sai ka danna always ko kuma only. So bayan ya nuno ma nan kamar yadda kuke gani, sai ƙara yin zooming ɗin screen ɗin. Amma idan a kwamfuta kake, ba lallai sai ka ƙara zooming screen ba saboda screen ɗin babba ne. So anan sai ka canza location ɗin Najeriya, sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa sai ka nemo Najeriya, sai ka taɓa Najeriya. Bayan ka taɓa Najeriya, abin da za ka ƙara yi shine iya a nan ƙasa keyword, za ka faɗa abin da kake so ka koya cikin YouTube channel ɗin. Misali kamar ni, tunda na sa KK Tech Tube game, zan rubuta game. Bayan ka rubuta nan, sai ka je can ƙasa za ga save, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa save, a nan sama za ga alama ya nuno ma save. To abin da za ka yi, idan za ka koma baya, a can sama za ga an rubuta return to YouTube Studio, so sai ka taɓa wajen. Kamar da kuke gani a nan, bayan ya nuno ma nan, sai ƙara koma kai abin da muka faɗa na baya, sai ƙara taɓa wannan alamar, sai ka nemo desktop site, sai ƙara taɓawa. Kana ƙara taɓawa zai mai da kai kan asalin inda kake. So bayan ya dawo da kai nan, abin da za ka ƙara yi shine sai ƙara taɓa alamar sign ɗin dala ɗin nan, alamar S da waɗansu zane guda biyu a sama da ƙasanta. So abin da na fara yi muku a nan shine na fara nuna muku idan sun nuna akan cewa location, za ka canza location idan kana Niger ko wata ƙasa haka. Amma idan a Najeriya kake, kawai kana taɓa za su nuno ma directly, za ka iya verifying ɗin YouTube channel ɗinka. So bayan ka taɓa alamar kamar haka, bayan ka taɓa alamar kamar haka, zai nuno ma nan. So abin da za ka yi a nan, kamar yadda kuke gani, sai ƙara zooming ɗin screen ɗin. So ana idan ka karanta nan wajen, za ga sun ce ma akan cewa ka samo subscriber 1000, sannan kuma ka samo watch hours 4000.
Idan ka ɗora bidiyo, adadin mutanen da suka kalla, wannan yayi minti 1, wannan yayi sakan 1, wannan yayi awa 1, za su yi adadin awa 4,000 a ƙarƙashin wata 12, a shekara ɗaya kenan. So kana cika wannan abun, shi kenan, za su yi review ɗin YouTube channel ɗinka sannan su karɓe ka. So anan sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa sai ka jira za ta buɗe. Bayan ya gama anan sai ka ƙara koma wannan ɓangaren idan ka yi zoom ɗin wajen kenan. So anan sai ka nemo setting a nan wajejen, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa za ga setting, za ga alamar setting, so sai ka taɓa wajen. Kana taɓa zai ka jira ya buɗe. So bayan ya buɗe, kamar yadda kuke gani a nan, ya ƙara nuno mana abin da muka fara nuna na farko wanda zaka canza location. Wanda zaka a nan sai ka taɓa channel. Kana taɓa channel, kun ga ya ƙara dawowa da mu inda muka canza location. So abin da zaka yi na biyu, ga feature eligibility, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani zai nuno ma nan. A nan ƙasa za ga status and the features, sai ka taɓa wajen. Zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, sai ƙara zooming ɗin screen ɗin idan a waya kake amfani kenan. A can sama wajen setting ɗin, alamar logo ɗin YouTube channel ɗinka, za ga verify, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani a nan, da kuka gani ga location da na canza nan Najeriya. Bayan nan anan za ka sa number wayarka, sannan za su tambaye ka da me kake so su turo ma da verification, ko in ce da code ɗin confirmation. So abin da za ka yi anan sai ka taɓa "Text me the verification code" ɗin nan saboda su turo ma da message. Bayan ka saba kamar haka, anan sai ka sa number wayar taka anan. Idan kana a Niger, abin da za ka yi shine ka ƙoƙari ka san wani mutumi a Najeriya wanda ka sa number wayar sa a turo mai da confirmation code. Idan ka sa number Niger, za su iya gane a cewa location ɗinka a Niger yake. Bayan ka sa number wayar, sai ka taɓa submit. Bayan ka sa, sai ka jira su turo ma da code ɗin da za ka sa a nan wajejen. Kamar yadda kuke gani, gashi na sun turo ma da code ɗin. Bayan ka sa code ɗin, sai ka taɓa submit ɗin nan. So kana taɓa submit, shikenan, zaka sun nuno ma nan "Congratulations, your YouTube account is now verified", akan cewa ka yi verify ɗin YouTube channel ɗinka. So abin da zaka yi, sai ƙara koma baya. Ko da a ce misali kana taɓa alamar baya ne, sai ka ƙara taɓa, sai koma baya. Bayan ka koma baya, kamar yadda kuke gani anan, zaga alamar verifying ɗin ya nuna akan cewa ka yi verifying ɗin YouTube channel ɗinka. Sannan yanzu za su rinka bibiyar ka akan cewa ka yi verifying YouTube channel ɗinka. Sannan bayan nan anan za ku ga waɗansu rubutu guda biyu. Na farko anan, wannan rubutun yana magana akan cewa idan ka sa wa mutum bidiyo a cikin YouTube channel ɗinka, ka ɗauki bidiyo a YouTube channel ko a wani bidiyo daban ka ɗora shi a YouTube channel, so sannan kuma wannan mai bidiyon yana da YouTube channel, shi ma ya ɗora bidiyo, so su kuma YouTube za su sanar da shi akan cewa wani ya ɗora ma bidiyo. So idan ya ga dama zai iya turo ma da akan cewa ka cire wannan bidiyon nashi, ko kuma idan ya ga dama sai turo ma da copyright strike. Bayan ya turo ma da copyright strike, idan ka ya turo ma guda ɗaya, to ba za su kulle ma YouTube channel ɗinka ba, ka uploading ɗin bidiyo ba, ba ka yi komai ba sai ka yi wata 3. So ka samu copyright strike guda ɗaya. Idan ka ƙara ɗora bidiyon wani, za su ƙara turo ma sau biyu. Idan ka ƙara ɗora sau uku, za su kulle ma YouTube channel gaba ɗaya. So abin da nake baku shawara a nan shine ya kamata a ce ka ƙirƙiri YouTube channel ɗin za ka rinka ɗora bidiyon ka, ko da na comedy ne, ko da na kawai ka bidiyo ka ɗora ne. Kar ka sake ka ɗauki bidiyon wani ka ɗora. Ko yaya ka canza bidiyon YouTube channel ɗin wani, ko yaya ka canza bidiyon wani, su YouTube channel suna ganewa, ko da ka cire muryarsa, ko da ka cire wani abu nasa. Saboda haka ka ƙirƙiri YouTube channel ɗinka, sannan kuma ka ƙirƙiri bidiyon ka. Wannan rubutun da kuke gani shine idan kun karyawa YouTube channel doka, kana karya mata sau ɗaya, za su turo ma da copyright, za su turo ma da wannan abun guda ɗaya. Kana ƙara karya mata doka, za su ƙara turo ma da na biyu. Kana ƙara karya mata doka, za su turo ma da na uku, za su kulle ma YouTube channel baki ɗaya. Dokokin YouTube channel shine a wajen comment kaka zagi wani, kaka gaya mai magana, kaka ci mutuncin wani. Sannan a bidiyon ɗinka ka kiyaye wajen ɗora bidiyo kakata da wata husuma a cikin bidiyon. Kaka ɗora bidiyon malami yana zagin wani, kaka ɗora bidiyon da zaka iskanci, kaka ɗora bidiyon da za a zubar da jini. Irin wannan dokokin ya kamata a ce ka ƙirƙiro YouTube channel ɗin da zaka rinka ɗora comedy. Ya kamata a ce ka ƙirƙiri YouTube channel ɗin da zaka rinka ɗora ilimantarwa da wani abu. Kaka ɗora bidiyon wani malami ya zagi wani malami, kaka ɗora bidiyon wani addini ya zagi wani addinin.
Irin wannan abubuwan da yawa. Kakka je ka rinka zagin mutum a comment, kakka je ka cewa wani mutum mutunci a comment. Gana YouTube channel za suna ganin duk abin da kake, ko da da Hausa kai ko da da Fulatanci, su suna gane ko menene. Saboda haka bayan kai wannan, shikenan, kai verify YouTube channel ɗinka. Sannan kuma wannan bidiyon na biyu ne. Yanzu mun buɗe YouTube channel, sannan kuma mun yi verify ɗin YouTube channel ɗin, sannan mun nuna muku yadda ku canza location. Insha Allah a darasin gaba za mu nuna muku yadda ku upload ɗin bidiyo kuma da kuma yadda ku ɗora logo. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.